Yau har gobe har jibi insha Allah shi ne tunatar da mutane a ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani da hadisi, wanda Ƙur'ani shi yake fassara hadisi, Ƙur'ani shi yake kawo ababa da sau da dama a dunkule, hadisi kuma ya musu filla-filla, kamar yadda Ƙur'ani ya kawo sallah a dunkule, ya kawo zakka ma a dunkule, ya kawo sauran ababa, aikin haji da sauran abubuwa da yawa a dunkule, sannan hadisi ya musu filla-filla. To ƙungiyar abin da ta dogara shi kenan, Alƙur'ani da hadisi. Sai ta zo ta yi wa'azi, ta ja aya, ta yi bayani, ta karanta hadisi na manzon Allah sallama, ta yi bayani. Ita ce a wannan wuri. Muna amfani da wannan dama muna yi wa junanmu addu'a, Allah ya fi mana, Allah ya karɓa mana abin da muke yi daidai. Shugabanni wanda suka rasu, a rara'atin a Sheikh Ismail Idris, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da dai sauran malamin sunna a kowane zamani, akwai duk inda suke, Allah ya ji kansu da gafara. Shugabanninmu daga shugaban malamai ta ƙasa zuwa na jiha zuwa wannan ƙaramar hukuma, Malam Dauda, da Allah ya kaddara Allah ya tashi kafaɗunsa, gashi nan kamar yadda bayani ya gabata ana tare da shi, wanda da ya zo da farar kwana, ko ana so ko ba a so, shi kenan sai a dawo ana cewa yau kwana kaza. Haka na faɗa Malam Mu'awiya ɗazu muka taso, na nufin Malam Mu'awiya ya kada a Fantami, gashi nan dattijo. Na ce inda abu ya zo da kwarar kwana da yau kwana kaza. To dai haka Allah yake yi, kuma jarrabawa ce. Aqidan Ahlus sunna, in ji wancan mai littafi Ibn Taymiyyah a cikin wani littafin sa Al-Aqida al-Wasitiyya, ya ce aqidan musulmi uku ne. Yace ashkuru inda raqa, gode wa Allah lokacin da ya shiga cikin walwala. In kana da lafiyanka ka mora, in rashin lafiya ya same ka za ka ci gaba da samun lada cikakkiya don ka more lafiyarka. Ka gode wa ni'imar Ubangiji da ya baka na mulki, ga godiya yana bayyana a fili, Allah ya saka. In kana da arziki ka more arzikinka, ka taimaka wanda bai da shi, da dangi da na kusa da na nesa, addininka na kan gaba. A shukuru inda raka kenan. Na biyu, asabru inda bala, kuma kai haƙuri idan bala'i ya same ka, jarraba ta same ka, bakin talaucin irin ya haƙuri, jinya kai haƙuri, dama shine azabun duniya. Mutum talauci Allah ya raba mu da shi, jinya rashin lafiya kenan, kuma jarrabawa ce, shi kuma kai haƙuri. Wancan shukur, wannan saburu. Sannan yake arrida bi qada'illah, sannan ka yadda da kuma abin da Allah ya kaddara. Babin kaddara, duk abin da ya faru cikin rukunin imani na shida, yadda da kaddara. To Allah ya sa ƙungiyar Izala akan wa'annan ababa akan su take. Kuma duk inda muka baje kolin mu kaji muna wa'azi, ka saurare mu sauraro na basira, ka mana adalci. Idan muka zo muka faɗa, ka dubi abun da muka faɗa, ko kana jin haushin ƙungiyar ko wani daga ƙungiyar, a ka dubi me muka faɗa. Idan abun da muka faɗa ɗin nan kaga bai dace da kai a fahimtar ka ba, tambaya za ka yi, don Ƙur'ani haka ya gaya mana, aya daga Ƙur'ani.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce ba mu aiko ba kafin kai sai face maza muka aika, ba mata, ba annabiya, sai dai akwai suratu Maryam, amma ba annabiya ba ce, amma dai an daga darajar mata a nan. Akwai suratul Nisa, babu suratul Rijal. An daga darajar su a nan kar saboda kar gaba ɗaya a tashi babu su. Don haka akwai suratul Nisa amma ba suratul Rijal. Amma annabawa kuma rijalan ne, ba nisa'an ba. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri, mahallu shahidin, ku tambayi wanda suke da sani in ku ba ku sani ba. Zaka ƙungiyar Izala abin da muke yi daga musabaka da wasu suke fakewa da ita, suke cewa ai shi ma bai da azali. A'a, kai din a kidina kake, kifin kwalba ne kai, ba ma na buta ko na rijiya ba. Ko ka tambaya.
Kifin kwalba kake ba na rijiya ba, sai ka tambaya. Shi yana da asali, sai ka tambaye mu ina muka gani, sai mu maka bayani. Duk wani wanda zai yi addini, in addinin sai wuce na annabi ba addini ne ba, wallahi tallahi. Duk wanda yake yana son annabi ba yanda sahabbai suka so annabi ba, wallahi ya daki inuwa, ya yi tsari inuwa, ya sha wahala banza, ba inda inuwa ta ji wahala bai tsare ta ba, ya sha wahala har kafin ya je tsare kafansa. Idan kace annabi kake so, to abu uku shine son annabi. A je a duba kowane littafi, in an ce ashhadu an la ilaha illallah, yana da sharadi guda takwas. Wasu sun ambaci bakwai, amma takwas ne. Ilimin kalmar la ilaha illallah me ya ta kunsa? Yaqini, ka saka gaske a zuciyarka akan abin da take faɗi. Alqubulu, zuciyarka ya karɓa, ka ba ya aikata. Al-inqiyadu, ka jawo zuwa gare ta. Al-ikhlasu, kaga biyar kenan. As-sidqu, sannan al-muhabbatu na bakwai. Malamai suka ce na takwas din shine al-bara'atu min ash-shirki wal mushrikeen. Wannan shine sharadi guda takwas akan la ilaha illallah kawai. Musulmi ka san ta, ka san wa'annan sharuɗa. Wallahi tallahi littattafan tauhidi suka rubuta, ba mu muka ce ba. Wani ya ce wai mun ce la ilaha illallah da sharadi, babu wani sharadi. Munafikin ba, Allah ya tsine wa makaryaci in la ilaha illallah ba ta da sharadi. Sallah take da sharadi? Ab kai ko tuwo yana da sharadi, in ba an bi wannan sharadi ba, ba zai yi ba. Kaga tukunya sharɗun min shuruɗin tabkin ta'am. Kaga tukunya miya tana da sharadi, dole a samu tukunya, dole a samu ruwa, dole a samu abin da za a kada, ko kuka ko karkashi ko ma menene, sai an kada. Ruwa kawai ba zai amfani ba. Ni sharadin miya a samu abin da za a kada. Ya za ka ce ba sharadi? Ko ni ma na da sharadi. Lafi sannan sanda aka hada mata abubuwa sannan take ba da wannan san shi ne shuruɗin ɗinta. Don ka sharadin la ilaha illallah guda takwas ɗin nan, malami sun tabbatar da su, kowanne kuma da aya, ba lokaci. Sannan shaidawa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne, abu uku shine: da'atu fi ma amara, sai kenan, wa tasdiqu fi ma akbara, biyu kenan, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara. Na abun da aka goya wallahi ibadallah illa bima shara, kamar sharhi ne na uku. Amma uku shine shaida ba mu wata gaskiya da Allah, shine yi masa biyayya cikin abun da ya ne inda abun da ya umurni. Kaga wannan ba a buƙata inda kana da hankali, ba mahaukaci ne kai ba. In an ce yi masa biyayya cikin abun da aka yi masa umurni ko annabi ya yi umurni, ka masa biyayya, ai ba buƙatar dogon sharha. Sannan nesanta wacce na uwa na hannu wata ji'u fi ma akbara, gaskata shi cikin abin da ya ba da labari. Abin da annabi ya ba da labari shine hadisansa. Annabi ya yi hadisai dubbai, sai wani Bukari kawai hadisi wajen 10,000 ne a ciki, a goma kalan ne babu. Sai yi Muslim, Musnad na Ahmadu Hanbal, hadisai sama da 40,000 suke ciki. Sihawun fit ɗin nan gaba ɗaya hadisai ne daga manzon Allah. Malami sun tashi sun yi bayanai, sun yi sharhuhuwa. Sunan Tirmidhi kawai yana da bolin wajen 10, Tuhfatu Ahwaz fi sharhi Sunan Tirmidhi. Akwai Aunul Ma'bud fi sharhi Sunan Abi Dawud. Akwai na Imamu Nawawi da yi Muslim kenan. Akwai Fathul Bari wanda mai shi ne ya gama rubuta shi, sai aka wani malami da ya shahara, sai wasu suka zo suka ce kai tsara mana sharhi akan Sahih Bukhari. Sai ya ce la fata ba da fath, la hijrata ba da fath. Ya ce ai an gama, Ibnu Hajar ai ya gama, babu wata hijira bayan an yi fatu kuma ai bayan sharhin na Ibnu Hajar kuma an gama, saboda abin da ya kunsa a ciki. To duk abin da annabi ya ba da labari, ga inda za a shiga bandaki, ga inda za a fita, ga inda za a shiga a masallaci, ga inda za a fita. Kai ha daki ma kar ka ɗauka daki ma kai inda ka ga dama za ka shiga. Bandaki da hagu a fita da dama ko masallaci a shiga da dama fita da hagu ko to daki ba shi kuma da dama ke shiga da dama ke fita. Ko ni an ta tsara sa riga da tubewa, ko ni an tsara. To in ka ce kana son annabi dan uwa, sai ka bibi hadisai mai annabi yayi. Shine gadaran Izala, shi ya sa muka ta shekara 43 Tana harin da huɗu ko ta shiga da huɗu ne. Kuma Izala ba mu da wani abu ba bako. Mu Izala an kafa Izala ne a tunawa mutane fa su dawo Alkur'ani da hadisi. A babin tunatarwa aka kafa Izala, kuma shi muke yi yanzu. Sannan ka ne ya santa kanka da abin da Annabi hana. Shi yasa Ibnu Rajab al-Hanbali, Jami'ul Ulumi wal Hikami, wani littafi ne 40 hadisi, ya kara hadisi 10 ya masa jari, babba ne littafin haka. Sai ya ce abu biyar su ne cikan aikin ɗan adam. Abu na farko ya ce al-imanu billahi ta'ala. Aya Qur'ani ya ce inna lanansuru rusulana walladina amanu.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. كذلك
Wal fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Wa yawma yaqumul ashhad.
ويوم يقوم الأشهاد.
Cikin cikan aiki da kuma karɓan aikin imani. Shi yasa wasu malamai suka ce ai kalmar ma nasara ga musulmi abu uku yake buƙata a nasara. In ba ka da zuwa cikin ba nasara a duniya na haka za ka mutu ba za ka ci nasara ba. Kana musulmi to ka tabbatar tukuna imani ka da gaske kake yi, Qur'ani bi kake yi na abun da yake ba shi zai bi abun da kake so ba. Sunna Annabi kana bi, to za ka ci nasara a duniya. Wallahi billahi, wanda duk ya imani ya tsaya akan abun da Allah ya ce, Allah zai taimake shi. Nassan bil kitabi, ga aya yanzu za mu fassara. Allah ce inna lanansuru rusulana, lalle za mu taimaki manzannin mu. Ba annabi da Qur'ani bai ba mu labari ya ci nasara ba. Wallazina amanu, wanda suka yi imani, an ba mu labari da na can da ne yanzu. Duk wanda imani sai ya gama da duniya lafiya in ya tsaya akan abin da Allah ya ce. Yasa Izala ta kasa rushewa kuma ba ta rusuwa. Da duk Izala gaba ɗaya ba ta kai yawan mutanen da suke taron wannan filin ba. To yanzu ni masallacin Juma'a, wallahi tallahi ba san yawan masallacin Juma'a ba. Nan cikin garin ko mai maganin tana na jiya. Kuma tun ma da yana masallaci na uku, ina na'ibi ko na uku ne ko na huɗu ne ban sani ba. Ka san shekarun da daɗewa, wani ma bai san ma da kila ya taɓa zama limami a wani wuri ba. Har ya dawo nan, ni wallahi ba san iya masallacin Juma'a ba na gobe ma. To na jiya ba ƙarya da kanika zai kafa wannan. To don haka hanyar nasara al-imanu billahi azza wa jalla. Eh kenan. Bari mu ƙara rukunan imani din kamar mu dawo kan abin da muke magana a kai. Abu na uku, karantarwa da wa'azi min asbabin nasiri. Karantarwa da wa'azi min asbabin nasiri. Ba mutumin da zai tsaya kan wannan bai ci nasara ba, taɓa yi ko ba za a yi ba. Wace nasara za a samu fiye, wani zai samu fiye da nasarar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ci nasara a Najeriya? Akwai wanda zai nasara irin wannan? Dubi ɗauke Raddul Azhan ka sha kallo, sai ka samu ya kawo bayanin da Imamu Tabari, shugaban masu rubuta tafsiri na duk duniya, da bai kawo ba, saboda ba ɗan zamanin ba ne, don haka bai kawo abin da Abubakar Mahmud Gumi ya kawo ba. Sannan in ka dubi gudunmawa da bayar banda Raddul Azhan, to abubuwan ba za su irgu ba. A Sheikh Ismail Idris, idan ka fita duk ƙasar da ka fita a cikin ƙasashe 54 da muke da suna Afirka, in ka ji an ce ɗan Izala, to Ahlus Sunna ke nufi. Sunan su ma kenan. Na shaida ƙasa huɗu daga ciki sunan Ahlus Sunna a ƙasashen ɗan Izala. Ko masallacin ka akwai uniform ɗan Izala, in dai ba ka yin bid'a sunan ka kenan na yanka. Don haka nasara ta farko imani da Allah, koyarwa ta biyu da tsayawa, na uku dogaro ga Allah. Don haka Ibnu Rajab ya ce al-imanu billahi azza wa jalla. Na biyu al'amalu bis sunna, aiki da sunna, aiki da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki da sunna. Ubangiji ta'ala ya gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Wasu mutane sun zo suka ce muna son Allah, muna son Allah, gashi kuma aikin su ya saba. Sai aya ta sauko ta fasa taron. Allah ce gaya musu in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, abin da na zo da shi ku zama kun bi, yuhibbukum Allah, sai Allah ya ba ku lada.
Wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sai ya gafarta muku, Allah mai gafara ne mai jinkai. To kawo.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Mai littafin as-sunnatu na Imamu na al-Mustafa Sabai da ya kawo wannan ayin ya ce a ce saba wa kira annabi kufurun, sai ya kawo wannan aya da aran mai kawo. Allah ya ce qul ati'u Allah wa rasul, kace ku yi a Allah biyayya, ku yi manzon Allah biyayya. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. In kun juya baya, Allah ba ya son kafirai. Don haka waqti ba sunnati ala manhaj ahli sunna. Na ukun su a gurguje, ikhlasul amali, tsarkake aiki. Wa budullaha bihi shay'an wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dinaka. Ga mai zaka saurare kore mu duka, bari in karisa da wuri wuri. Ikhlasul amali, kai aiki don Allah. In kai aiki don Allah, wallahi zaka kai labari. Amma in ba don Allah ba za ki nasara ba. Shi yasa ƙungiyar Izala, mutum ko yaki Allah, billahi la ilaha illa huwa, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ismail Idris, abubuwan da suka karanta da gudumawar da suka bayar, wallahi billahi, bayan da za a yi abu ne aiki, aiki sunansa aiki kuma na alheri. Sannan sai kuma aklul halali, cin halal. Jama'a, kowa ne aikin yi, in yana yin aikin ya yi gaskiya, wallahi maguɗi da murniya da dabara ba zai faci ba, wallahi ba zai ci ba. In ya ci ma, wallahi ba za ka yi labari ba. A yi ƙoƙari a kyautata mu'amala. Idan ka kyautata mu'amala, ka yi abin da ya kamata, za ka kai labari. Amma in ka ce da dabarbaru da ka taka ta ka karya, wallahi ƙarfin mulki kake da shi, kan ka zo wala an yi wani. In kuɗi kake da shi, wallahi gidanka da motarka gaba ɗayansu ba su wuce ban ɗakin wani ba. Toilet, don ko gidan da zan yi toilet kawai ya ci miliyan 3, kuma a shiga a buta a wuri da lauri ne ake shiga. To ga wani da gidansa da motar hawansa gaba ɗaya bai kai miliyan 3 ba. Don ka taka hankali kai abin da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi wanda yake cike da tarin fawaid, ga kuma duk abin da aka faɗi sai ka ji hujja mai ƙarfi daga Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aqwalus sahaba. Saboda haka Izala ikon.